Professor Ɗahiru ya nace Allah ya ramje shi. Akwai wata magana da ya ce akwai superpower guda biyu a duniya. Ɗaya sunanta America, ɗaya sunanta Iran. To ita America ta kai tsororuwa, tana sulmuyowa ne, ita ko Iran tana ɗagawa ne. To sai ce to ni kuma ga nawa conclusion. Sai ce musu zan ba ku nawa conclusion. My conclusion ina shine nan gaba there will only be one superpower in the world, and that is the Islamic Republic of Iran. So ba da jima ba za a sami su ƙarfan ƙasa kwara ce rak a doron duniyan kawo gaba a doron ƙasa ita ce Iran, Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Tunda kaga so wannan kuma ya nuna kaga ƙarfin wa'annan da suka duk iyakan ƙarfin su suka gwada, amma kaga a sheka akwai ƙarfin da ya fi nasu. Kuma aka ce Iran ta yi amfani da wannan drones wanda ta kera wanda shekara 20 da ya wuce baya ne, na da ne wanda da ta ɗauko na da ne. Su ko makaman da suka kaka wanda suka fi na yanzu latest, wancan kowai na da ne. Yanzu su sun yi admitin cewa Iran tana da waɗanda suka fi waɗannan, har tana da wanda mama ba za a gani ba samson. Wannan wanda ta turo wanda za a gani ne, har ta ce gashi yana tafi a hankali saura awa 5 iso. To tana da wanda zai je, sun ce a cikin seconds, ba mintuna ba, seconds zai isa can, kun ba kuma za a gan shi. To yanzu ka gani malam, kaga yanzu abin da yake nufi kenan, wannan kiyan din ƙwace ɗin nan fa ya fa kawo ƙarshe ne. Yawa kuma su akwai fawa da ba su sani ba. A san lokacin da Amirul Mu'minin ya mubaraza da Ibn Abdul, mai manzo Allah ya ce barazal imanu kulluhu ila al-kufri kulle. Imani ne gaba ɗayansa ka ci ɗin sai fuskanci kafirci gaba ɗayansa. To mu kuma wannan karon muka ce barazal imanu kulluhu ila istikbaril alami kulle. Wato imani ne gaba ɗayansa ya fuskanci istikbaril alam, tun kahon taliki. Ba iyakan karfafan kenan ba, iyakan karfafan kenan, iyakan ƙarfin kenan aka tattaro gaba ɗaya kala. To muka kuma da wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah harama. Wannan rami ne daga Allah ta'ala. Akwai fawa da ba su sani ba, ba san ce akwai iko na Allah ba, za su gane. Ma san ba su yarda ce ba su yarda a cewa ba su yarda cewa har yanzu kaga suna ta ƙoƙarin su wai ba komai ba ne, ai ma ba a yi wani abu ba, amma sun ji jiki, sun baji jiki, suna kuma ta analyzing abin, suna cewa kai ya kai ya kai ya kai ya, suna ta cewa kai ya kai. Yanzu wannan in aka je aka tsokano Iran to ba za a yi mata ba. Kuma sun san cewa interest ɗinsu duk gaba ɗaya nan da ke nan wannan area, kuma sun san cewa akwai lokacin da ainihin su duk lokacin da Iran suka gwada makami, suka ayyana sun gwada, kamar suna suka ce wannan Shahab 1, Shahab 2, Shahab 3, haka lokacin da suka ce sun mun gwada Shahab 4, sai America sai ai mun gane, sai sun yi uku gaba suke nuna na baya. Su da aka yi Shahab suka ce Shahab 7 yana nan. Wato su ba sun gane.